Ardi, banna kawai suke yadawa cikin ƙasa, wala yuslihuna, ba su sulhu, ba su kawo gyara. Kakka da cikin masu yaɗa cikin masu, kakka zama cikin masu yaɗa banna cikin ƙasa. In ya kasance kai kayan kiɗi gare ka, DJ kake, DJ ake cewa? DJ? Eh, DJ kake da waƙa. Iyaka kawai in an zo, ya zo biki ko a kira ka kawai shi a sana'arka, to kana cikin allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, masu banna a cikin ƙasa wayanda ke ba su kawo gyara. In yanzu kai kawai kiɗe-kiɗe kake sa mutane cikin waya, duk wanda ya saurari kiɗin na hakoyo shi sai an baka zunubi. Haka kana cikin allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. In ya kasance kai kawai duk wani aikin sharholiya, duk wani aikin lalaci, ku ne gaba-gaba, kai ba a ganin ka, ga ayyukan ƙwarai nan da yawa. Ya kasance kana cikin waɗanda kuke sharan masallacin ku mana, masallacin unguwarku. Waɗannan yaran da kuke zuwa da su, waɗanda da kake shugabanci ana abin da bai dace ba, ka juyo akalarsu. Ku zo masallacin unguwarku na Juma'a, masallacin unguwarku na hamsu salawat, a bi duk inda aka samu dauɗa da yanar gizo a share a gyara. Sai ka zan allazina yuslihuna fil ardi wala yufsiduna, waɗanda ke gyara cikin ƙasa ba su ɓanna. In aka ce abokinka wani da abokinka wani suna gaba, kai ƙoƙari kai za ka yin sulhun su. In masallacin unguwarku aka ce ba mai janareta, babu mai, ya zan kana cikin masu tahowa su tashi masallaci su nemi don Allah jama'a a taimaka, ya ka haɗa naka a haɗa da na wani a gyara. Kaga ka zan cikin alladhina yuslihuna fil ardi, masu kawo sulhu cikin ƙasa, masu kawo abin ƙwarai. Ko da yaushe ɗaiɗaikun mu fa, duk waɗannan ayoyin da ake karantawa fa ana karanta ma ɗaiɗaikun mu ne. Nan da kuka cika masallaci ga kunan da yawa, kowa shi kaɗai ne Allah ke wa magana, kowa shi kaɗai aka son ya ji da shi ake. Da an yi ɗauki ɗaya ɗaya ɗaya, kowa ƙarewa zai yi duk duniya. Duk duniya mutum biyu ne, Annabi Adamu da Hawwa'u ne. Duk duniya mutum ɗaya ne, Annabi Adamu ne. Daga yashi Hawwa'u ta fito, daga nan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To rijalan kathiran ɗin nan ku ne fa ake nufi, ga kunan duk ku ne da yawa, duk mu ne na rijalan kathiran. Mata da a can gida su ne wa nisaa, duk su ne. Zaka kowa da shi ake, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Kowane ku ɗaya ɗaya ka tsaya ka yi tunani. Don haka sai ka kai wace gudunmuwa ka bai ta kai ka ƙi zama mai ɓanna a cikin ƙasa, ka zama mai sulhu. Don kakka sa kiɗi, kakka sa ɓanna, kakka sa hotonki, kakka sa hoton wata a Facebook. Duk wanda ya kalla sai an baka zunubi. Ka zan cikin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Ya zan wa'azi kake sawa, ya zan magana ta ƙwarai kake sawa, ko ba wa'azi ba, magana ta ƙwarai kake sawa. Shi musulunci yawa gare shi, ba dole sai kowa ya riƙa loudspeaker yayi wa'azi ba, ba dole kowa sai ya zo masallaci ya tashi yayi wa'azi ko ya zan liman ba. A'a, da kai da makwabcinka, da kai da abokinka, ya zan kowa na jin daɗin zama da kai. Ya zan baka kawo ɓanna cikin ƙasa, ya zan ba mai ɗauko sharar kake da gidanka baka zuba ga hanya. Yufsiduna fil ardi kenan, masu ɓanna a bayan ƙasa kenan. Ƙasar ta watan sharar ta ko ina ta yi ba ta yi gidan makwabcinka. Ba zan ruwan gidanka in ka zo ruwan kwatami ba jawo su kake bai da za su shiga cikin gidan makwabcinka, su shiga cikin hanya, mai mota ya taka, mai mashin ya taka. Duk abin da yake ɓanna ne cikin ƙasa, to ya kasance kana kame kanka. Cikin halayen ƙwarai akwai abin da ake ce makafful adha, kame cutarka. Mutumin kirki mai halin ƙwarai shine wanda cuta ta ba za ta kai ga wani ba. Ba zan yadda wani abu ya fito da gidana zai cutar da makwabcina ba. Kai ba zan yadda in ci ɓawon aiba ba in yi suwa wani ya taka ya zame. Ba zan yadda in yi hito yanzu ai da aka cika masallacin nan aka taru, in an ka tashi fita ba zan yadda in take kafar wani ba. Ba zan yadda kai wani ya zo takalmi ne wankaki in sa takalmi na in take nashi ba. Mutumin ƙwarai ko da yaushe duk abin da ya zan zai bata ma wani rai, duk abin da ya zan ɓanna ne, ƙoƙari yake ya kame kai ne gare shi. Kuma in kowane mu yayi haka, to duk al'umma za ta gyaru. Ba duk babu wani al'umma in ba mu ba, duk mu ne al'umma. Al'umma duk ɗaiɗaiku ne, mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka haka ake ta tafiya. Allah Ubangiji ya gyara mu, Allah ya sa kada mu zan cikin allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna.